Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, yau ga mu da ci gaban tarihin Annabi, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, da muke kawo muku. Kashi na huɗu kenan. Idan za a iya tunawa, mun tsaya a inda aka zo yin ƙuri'a tsakanin 'ya'yan Abdulmuɗallabi, inda ya alƙawarin cewa Allah ya bashi adadin mazaje guda kaza, to zai yanka guda ɗaya, inda aka yi ƙuri'a ta faɗa kan abban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi, inda hakan ya matuƙar sa Abdulmuɗallabi a cikin damuwa, inda aka ba da shawara cewa ji a samu wata tsohuwa a garin Madina wacce za ta warware wannan al'amari, inda ita kuma ta ba da shawarar cewa to a zo a yi ƙuri'a tsakanin raƙuma 10 da Abdullahi. Idan ƙuri'a ta kama ta faɗa kan raƙuma 10, to shikenan sai a yanka wannan raƙuma 10 a fanshi shi abban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi. To anan muka tsaya, inda za mu ci gaba. Sai aka ce eh, hakan nan ne, hakan nan ne. Ko da yake masu sauran su tuna cewa fa muna kawo muku wannan labari ne daga littafin nan wanda shahararren marubucin nan marigayi Alhaji Abubakar Imam ya rubuta, wato shekara 58 kenan da suka wuce. Aka ce eh, hakan nan ne, hakan nan ne. Aka sake bugawa. Abin mamaki, sai kuma ƙuri'a ta sake faɗawa akan Abdullahi. Abu ya ruɗe, jama'a suka ce wato Allah bai yarda ba kenan, raƙuma 10 su zan fansar ransa, wato fansar Abdullahi. A da kuwa raƙuma 10 su ne fansar rai ga ƙabilar Qurayshawa. To tunda a wannan karo Allah bai yarda ba, ba sai a ƙara masa ba. Abdulmutallab ya ce ya ƙara raƙuma 10 bisa 10 ta farko a buga. Aka buga, ƙuri'a ta faɗa kan Abdullahi. A'a, a'udhu billahi. Abdulmuttallabi ya ƙara 10, suka zama raƙuma 30. Aka buga. Maɗaukakin sarki Allah ya ƙi sallamawa. Kada dai mu tsai da ku. Sarki Abdulmuttallabi ya yi ta ƙara raƙuma 10, amma koyaushe aka buga sai ƙuri'a ta nuna cewa Allah bai yarda ba. Shi dai ran Abdullahi yake so. Hasali dai sau 9 ana bugawa, ƙuri'a na faɗawa akan Abdullahi. Sai a bugawa ta 10, sa'an nan sarki Allah ya yarda, ƙuri'a ta faɗa kan raƙuma. Wato Abdulmuɗallabi ya ba da raƙuma 100 suka zama fansar ran Abdullahi. Daga nan ne kuma diyyar rai a cikin ƙabilar Qurayshawa ta tashi daga raƙuma 10 ta koma raƙuma 100. Wato a ilhami raƙuma 100 su Allah ya yarda su zama diyyar ran Baƙuraishi. Sai addinin musulunci ya tabbatar da shi ya zama diyar mutum. Shi kenan yaron nan Abdullahi ya girma, ya ko zama shahararre a cikin Qurayshawa domin tsananin ibadarsa da halayensa kyawawa. To yanzu za mu shiga babi na biyu na wannan littafi mai albarka, tarihin Annabi Muhammadu, tsiya da amincin Allah sabbata gare shi, wanda marigayi Alhaji Abubakar Imam ya rubuta. Babi na biyu, zamanin jahiliya. Zamanin jahiliya. Zamanin jahiliya shine zamani na kafin bayyanar musulunci. Labarin wannan zamani kamar shimfiɗa ne ga tarihin musulunci. A lokacin addinin Annabi Ibrahim da na Annabi Ismaila, na babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai Allah, kuma Allah baya da abokin tarayya, duk an goce masa. Tsawon zamani ya sanya jama'a sun karkace hanya, sun mai da gumaka su ne abin bautawa, saɓanin maɗaukakin sarki Allah. Ka'aba, ɗakin Allah mai tsarki, wanda da aka ajiye domin bautawa maɗaukakin sarki Allah, yanzu ya koma gunki, ɗakin tsafi. Masu tarihi sun ce a lokacin nan a cikin ɗakin Ka'aba ɗin kansa akwai gumaka guda 360. Wato kowace rana akwai gunki gunkinta har shekara ta kewayo, kuma kowace kabila da nata gunkin abin bautawa. Abin mamaki, sai tsatson da Annabi zai fito su ne kawai ɗayansu bai taɓa bautawa gunki ba.
Wani babban mutum mai tsaron ɗakin Ka'aba wanda a lokacin ake kira Amru ibn Luhayyi shi ne ya fara sawo gunki daga ƙasar Sham, Syria, ya kawo Maka, ya ajiye a ƙofar Ka'aba, ya sanya mutane suka fara sujjada a gare shi, suna bauta masa. Daga nan ƙabilu da yawa kuma sai suka je suka sawo nasu. Hasali dai daga nan bauta wa gumaka ya tsira a ƙasar Maka, ya yi ƙarfi har ya dushe imani ga Maɗaukakin Sarki Allah, imani wanda Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismaila alaihi salam da dukkan annabawa alaihi salam da suka wuce suka isar. Sai dai fa a lura, ko a lokacin Larabawan nan da muke zance sun san Allah, amma a jahilcin su wai Allah ya faye nisa, har roƙon ɗan adam baya isa gare shi sai ya kama ƙafa da wani. Shi yasa suka aje gumaka don su kama ƙafarsu su fuskantar da su ga maɗaukakin sarki Allah. Abin mamaki kuma, akwai waɗansu Larabawa shiryayyu, ashe su ne za su zama mafitar annabin shirya. Kun ga tun hasali da sauran jama'a suka karkace, su waɗannan zuciyarsu bata bi karkata ba. Ko da yaushe su biɗa suke yi Allah ya nuna musu gaskiya, kamar yadda Annabi Ibrahim da Annabi Ismaila suka nuna, su kuwa su bi. Har wa yau kuma banda waɗannan akwai Kirista, akwai Yahudawa. Fadar Kiristanci ta ƙasar Maka a lokacin ana kiranta Najiran. Fadar Yahudanci kuwa a ƙasar Maka a lokacin birnin Yasrib, wato Madina. A lokacin nan na jahiliya, Larabawan ƙasar Maka suna ganin mata kamar wata masifa ce Allah ya aiko a duniya. Wanda ya ji gudar haihuwa a gidansa, in ya tambaya aka ce masa ya mace aka samu, sai ya ji kamar wata masifa kenan Allah ya sauka masa. Hasali dai har akan binne ya mace da rai wai a huta da masifarta. Su dai mata a lokacin ga sunan dai ne, sai mutum ya auri iyakar yadda yake so, kuma ya saki waɗanda baya so sa'ad da baya son su. Duk da haka kuwa su matan Larabawan na lokacin cike suke da mutunci da biyayya. Saboda haka ko za a bizne ya mace don tsananin biyayya ba ta ɓata rai, balle ta yi raki. Su kuwa mazan Larabawa na wannan lokacin giya ita ce kamar ti a gare su, caca kuwa da fashi da ƙwace su ne wasanninsu. To, waɗanda suka mai da giya kamar ti, ina kaga aikin hankali ga mashayi? Saboda haka ba su mai da kisan kai wani abu ba. ‘Yar magana kaɗan in ta tashi sai ka ga faɗa, daga faɗa sai yaƙi ya tashi, shi kenan an sami dalilin kisan juna. Hasali dai saboda ruɗewa wannan lokaci ne har Larabawa Asali dai saboda ruɗewar wannan lokaci ne har Larabawa ke kiran zamanin da suna zamanin jahiliya. Ko da muka yi wannan bayani na munanan halayen jahiliya, ya kamata kowa ya sani cewa ko can da a lokacin jahiliyar Larabawa ba ɓoye suke ba cikin ƙabilu na duniya. Ko can da Larabawa sanannu ne tun ba a wajen halaye biyu ba, biyayya ga na gaba da gaskiya ga abin da zai fito baki. Idan har Balarabe ya ɗaukar maka alkawari ko ya ɗauki amanarka, ka tabbata da ya karya alkawarin nan ko ya ci amanar nan taka gare je kabari. A wajen liyafa kuma, Balarabe a lokacin sai ka zaci kamar saboda ya yi liyafa ga baƙi kawai yake zaune a duniya. Da baƙo da ɗan uwa ga Balarabe na lokacin kusan duk matsayinsu ɗaya. In ka baƙunci Balarabe, shi kuwa ya sai da ransa domin ka. Wannan bai sai wuri ba. Inda Balarabe na lokacin zai sami lomar tuwo ɗaya tak ya ɗaga ta zai kai baki, sa'an nan a ce masa ga baƙo, to ka tabbata yana iya maida ita ya raba biyu, baƙonsa ya sami rabi. Abin mamaki, duk wannan hali abin yabo Larabawa sun girma ne sun gansu da shi, ba karantawa suke yi daga waɗansu littattafai ba, Ba kuwa koya musu ba ake yi a wata makaranta. Hasali ma a lokacin ai ba rubutu ba kuma ai rubutu sunansa kawai ya shahara, amma ba shi kansa ba. A wajen ilimi, shehunan malamai a cikin Larabawa na lokacin jahiliya su ne mawaƙa. Yadda shehuwa ne da shehuwa ne suke ababen girmamawa a ƙasashe, haka mawaƙi wane suke da mawaƙi wane suke ababen girmamawa a ƙasar Larabawa a zamanin jahiliya. A kasuwar Ukaza kusa da Maka har akan yi taron gwanayen mawaƙa su zo daga ƙasa-ƙasa a yi gasar waƙa. Wanda waƙarsa ta ci sai a rubuta ta da tawadar zinare a rataye a ɗakin Ka'aba. A wajen iya haddace abu kuwa Larabawa na zamanin jahiliya sai dai a bi bayansu, amma ba a wuce gabansu ba. A baya mun yi tsalle akan Abdulmuɗallabi, shi ne kamar sarkin Maka a wannan lokaci. Mun tsaya akan labarin haihuwar Abdullahi da ƙuri'ar da aka yi a kan ransa. To, ga abin da kowa ya fahimta dai a yanzu, lalle ne sarki Abdulmuɗallabi ya isa zakara a ƙasar Maka a wannan zamani nasa. Ga shi dai da farko ya fito daga cikin farar ƙabilar nan da Larabawa ke girmamawa tun can da, ƙabilar Qurayshawa. Gashi kuma ta irin halinsa da kuka karanta, lalle ya isa a bambanta shi da sauran sarakuna. A wannan zamani na Abdulmuɗallabi, ƙasar Yaman tana ƙarƙashin wani sarki ne da ake kira Abrahata. Shi kuwa a lokacin kamar basarake ne na wani mashahurin sarki na Habasha, Abisiniya. Shi wannan sarki na Habasha Kirista ne, ya ƙasaita har ba abin da yake so kamar ya hana kowa cara a gabansa. Ya gina wata babbar majami'a mai ƙayan kyau a babban birninsa San'ana. Ya gina ta da burin wai ya ɗauke hankalin Larabawa daga hajjatar ɗakin Ka'aba. Ganin haka fa sai Larabawa suka husata. Har wata rana waɗansu Larabawa suka je don son ƙasarsu suka ɓata masa majami'arsa da ƙazanta. Wannan abu shi ya husata shi, ya yi niyya shi ma sai ya rama. Ya yi niyya shi ma sai ya rama. Ya yi niyya shi zuwa zai yi ya rushe ɗakin Ka'aba baki ɗaya, wai duk a huta. Dubi saboda tsananin son ƙasa yadda waɗannan Larabawa suka tafi takanas garin mutane suka aikata wannan. Shi kenan sai ya tashi ya tinkaro da ɗimbin yaƙinsa har da giwaye ciki, ya zo ya kafa sansani kusa da Maka. A nan ya ci karo da garken raƙuman Abdulmuɗallabi, ya kwashe su duka. Da farko kamar Larabawa su fita a gamu don su tsare ɗakin Ka'aba, amma daga baya sai suka tsorata suka fasa, sun ga an fi su ƙarfi. Suka dai zaɓi sarkinsu Abdulmuɗallabi, suka ce ya je ya biɗi sulhu ga sarkin yaƙin nan Abraha. Mun gaya muku dama ƙabilar duk da ta yi ƙarfin ta riƙe ɗakin Ka'aba ita ce sarki. A yanzu kuwa ga riƙonsa ya koma hannun ƙabilar Qurayshawa, Bani Hashim. Saboda haka Abdulmuɗallabi shugabansu shi ne kamar sarkin Maka a lokacin. To, da Abraha ya gan shi tafe da niyyar salama, sai ya tarye shi don ya ji abin da ke tafe da shi. Shi kenan ba abin da ya fito bakin Abdulmuɗallabi sai ya ce, ina so ka mayar mini da raƙuma na mai tan da kuka kama. Wannan jawabi na sarki Abdulmuɗallabi ya ba sarki Abraha mamaki, ya ce, yaya da zuwanka baka yi mini wata magana ba sai ta raƙumanka da na kama? Baka ce mini komai ba game da ɗakin Ka'aba, ɗakin iyayenka da kakanninka na ibada wanda na zo zan rushe. Abdulmuɗallabi ya karɓa ya ce, gaskiya ne, amma ni ne ubangijin raƙumana, ɗakin Ka'aba kuwa shi ne ɗakin Ka'aba kuwa shi yana da nasa ubangijin daban, shi kuwa ne zai tsare shi.
Abraha ya hura hanci ya ce, Ubangijin ɗakin Ka'aba baya iya tsare shi daga gare ni. Abdulmuɗallabi ya karɓa ya ce, wannan kuma kai da shi, ni dai ba ni raƙuma na. Abraha ya bashi raƙumansa. Abdulmuɗallabi ya juyo gida, bai zame ba sai ɗakin Ka'aba. Ya je ya roƙi Ubangiji akan ya tsare ɗakinsa mai tsarki da kansa, wato shi al'amarin ya fi ƙarfinsa. Allahu Akbar. Allah maɗaukin sarki kuwa ya karɓi addu'a, ya tsare ɗakinsa na Ka'aba da kansa domin kansa. Allah ya tsare ɗakin tsarewa irin wadda har duniya ta tashi ba za a manta da ita ba. Domin kuwa ga yadda abin ya auku. Da rundunan nan ta sarki Abraha ta tinkaro Maka da niyyar ta rushe ɗakin Ka'aba, sai maɗaukin sarki Allah ya aiko da tasa rundunar. Kana zato wace irin runduna ya aiko da ita? Runduna ce ta 'yan tsuntsaye. Ita sarki Allah ya aiko da umarnin ta zo ta halaka rundunar sarki Abraha mai giwaye. Haka kuwa aka yi. Kowane ɗan tsuntsu ya taso fir da ya tsakuwarsa a bakinsa, suka yi ta jifan rundunar nan ta sarki Abraha da 'yan duwatsun nan. Ta haka da ƙarfin ikon maɗaukin sarki Allah, tsuntsayen nan suka halaka rundunan nan. Allah gwani. Labarin wannan yaƙi shine sarki Allah ya gaya wa Annabi Muhammadu tsiya da amincin Allah sabbata a gare shi, shi da kansa sa'ad da ya bayyana ya gaya masa shi cikin Alƙur'ani mai girma, suratul Alam tara kaifa, wato suratul Fil, ita ta zo da wannan labari. To wannan shekara fa har Larabawa na lissafi da ita, suna kiranta shekarar giwaye. A cikinta ne kuwa aka haifi Afdal Mursalina, shugabanmu Annabi Muhammadu, su tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, mabuɗin abin da ya kasance a rufe, cikamakin abin da ya rigaya, mataimakin gaskiya da gaskiya, mai shiryawa ga tafarki madaidaici. To sa'ad da fa Larabawa suka ga abin da madaukakin sarki Allah ya aikata da rundunar nan ta sarki Abraha, duk sai suka ƙara sanya daraja ga wannan ƙabila ta Quraishi. Suka riƙa cewa lallai Qurayshawa al'amarinsu da magana da biyar Allah ce. Dubi yadda Allah ya yi musu yaƙi har ya tsare su daga abokan gabansu. Kai, ya kamata mu dawo hakan nan daga wannan dogon ratse da muka yi. Wannan shimfiɗa ta tarihi ta isa ta sanya kowa a cikin kogin tunani na maɗaukakin daraja wanda ke tare da wannan zuriya ta Annabi Ismaila ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam, da maɗaukakin daraja wanda ke tare da wannan ƙasa ta Maka, wanda Allah ya shirya za ta zama mahaifa ga Imamul Mursali na shugabanmu Annabi Muhammadu tsiya da abincin Allah sabbata gare shi. To a lokacin da Abdulmuɗallabi ya ga ya kamata ya yi wa Abdullahi aure, sai maɗaukin sarki Allah ya nufe shi da zaɓen wata wacce ake kiranta Amina ‘'yar Wahabi. Su kuwa gidansu babban gida ne mai daraja, su ne shugabannin Banu Zaharatu. Abdulmuɗallabi ya ga ita ce za ta dace da Abdullahi. Ran nan sai Abdulmuɗallabi ya fita har ya je garin Banu Zaharatu biɗar wa ɗansa aure. Ya biɗa aka bashi, ya ba ɗansa, aka yi aure irin na manyan gidaje aka gama. Masu saurari, mu ɗan dakata nan, insha Allahu a audio na gaba za mu ci gaba da kawo muku tarihi na wannan shugaba na mace mu Annabi Muhammadu tsiya da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wassalam, a huta lafiya kuma.